Masu garkuwa sun nemi kuɗin fansa da sabon kuɗin Najeriya. Oscar ya yi kace-kace da 'yan Kannywood a kan tallan Tinubu. Lallai fa wannan shi ake kira sabon salo kiran sallah da usur. Masu garkuwa da mutane sun buƙaci a ba su kuɗin fansa da sabon kuɗin Najeriya wanda shugaba Buhari ya ƙaddamar a ranar Larabar da ta gabata. To a halin yanzu dai wasu 'yan ta'adda da suka yi garkuwa da mutane huɗu waɗanda suka haɗa da namiji da mace da yara biyu a ƙauyen Kolo da ke ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara. Bayan sace waɗanda aka yi garkuwar da su, 'yan bindigar sun buƙaci a biya su naira miliyan 10 tare da gindaya sharaɗin rashin amincewa da tsoffin takardun naira. Wani ɗan asalin yankin mai suna Muhammad Ibrahim ya ce daga baya 'yan bindigar sun rage kuɗin fansar zuwa naira miliyan 5, inda ya ce mutanen ƙauyen sun yi ƙoƙarin tara kuɗin fansar domin a sako waɗanda lamarin ya shafa, kamar yadda yake cewa. A yayin da muke ƙoƙarin tattara kuɗaɗen da 'yan ta'addan suka nema, sun sake aiko wani saƙon a safiyar yau cewa ba za su karɓi tsoffin takardun naira ba. Muhammad ya ƙara da cewa sun ce za su ci gaba da ajiye mutanen da suka sace a sansanoninsu har sai an fitar da sabbin takardun naira a watan Disamba. To hakan ce dai ta sa wakilin Jarida Rediyo ya tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara wato SP Muhammad Shehu domin jin abin da zai faɗa a kan lamarin. Sai dai har zuwa lokacin da aka haɗa wannan rahoto, SP bai amsa saƙonnin rubutun da aka aika masa ba. To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, fitaccen mai ba da umarni a masana'antar Kannywood wato Darakta Sunusi Oscar Fofotu ya caccaki 'yan masana'antar akan tallata takarar Tinubu da suke ta yi. A cewar Oscar, babu wanda ya fi cancanta a zaɓa a matsayin shugaban ƙasa a Najeriya kamar Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya fito a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Da farko dai Oscar ya yi wallafa akan shafinsa na sadarwa kamar yadda kuke gani inda ya ce, "Ina kiran 'yan uwana 'yan fim da su daina tallan APC tunda mutanen gari ba sa so, ku zo mu yi NNPP domin ci gaban ƙasarmu baki ɗaya." A ƙasan wallafar kuma sai Oscar ya rubuta cewa, mu yi cancanta mu rabu da siyasar kuɗi. Sai kuma wallafa ta biyu daga dai shafin na Sunusi Oscar 442 inda a wannan karan kuma ya ce, talakawan ƙasar nan ba fa za su zaɓi Asiwaju da Atiku ba, Kwankwaso suke so. A ƙasan wallafar ya ƙara da cewa domin shi ne yake tare da su. Sai kuma wannan wallafar wadda Oscar ya ce, an ba ku kuɗi kun yi tallan Buhari sak, mutane sun shiga masifa, yanzu kun ɗauko Asiwaju saboda kuɗi kuke bautawa ba kishi ba. A ƙasan wallafar sai Oscar ya ce, ku ji tsoron Allah, ku duba halin da 'yan uwanku suke ciki, akwai ranar hisabi. To yanzu dai kamar yadda kowa ya sani, 'yan Kannywood sun rabu gida biyu a siyasar Najeriya, inda wasu suka bi zugar Atiku Abubakar a jam'iyyar PDP, wasu kuma suka bi zugar Bola Ahmed Tinubu a jam'iyyar APC. Sai dai wasu suna kallon 'yan Kannywood ɗin ne a matsayin waɗanda ba sa kishin al'ummarsu, inda suke ganin 'yan Kannywood ɗin kawai kuɗi suke bi ba cancanta ko dacewa ba. Wato dai ana ganin cewa su 'yan Kannywood duk ɗan siyasar da zai cika musu aljihunansu da kuɗaɗe, to wannan ɗan siyasa shi ne ya fi kowa dacewa kuma shi ne ya fi kowa cancanta ya zama shugaban talakawa. Saboda mutane suna ganin zai yi matuƙar wahala kaga ɗan Kannywood ya dage yana tallan ɗan takara, kuma a ce kawai cancantar ɗan takarar ce ta sa yake ta wannan ƙoƙari. To tabbas in dai wannan zargin da ake wa 'yan Kannywood gaskiya ne, to lallai akwai gagarumar gurɓacewa a cikin lamarin. Domin kuwa idan kana ganin kai Allah ya rufa maka asiri, ka fi ƙarfin duk wani abu da zai tunkare ka a rayuwa. Daga wannan lokacin tunaninka ya kamata ya koma kan talakawa, waɗanda kullum abincin da za su ci ma ba sa samu sai dai kame-kame. Bai kamata mu zama irin siffar nan da ake cewa idan jifa ya wuce kanka, to ya faɗa kan uban kowa ma kai bai dame ka ba. Tabbas wannan ba ɗan adamtaka ba ce, hali ne na dabbobi da kuma mutane marasa tunani. Don haka ina kira ga 'yan uwana da mu kula mu kuma nutsu musamman akan wannan zaɓen da ya karato a Najeriya. Mu yi amfani da hankalin da Allah ya ba mu mu tantance irin shugabannin da ya kamata mu zaɓa.
Kar mu ruɗe mu ɗauko shugabannin da za mu zo muna da na sani daga baya. Daga ƙarshe zan ba ku wata satar amsa. Duk ɗan takarar da kuka ga ya dage iya ƙarfinsa yana hana idonsa bacci akan neman shugabanci, to akwai gundumemiyar alamar tambaya a kansa. Cewa anya kuwa don ci gaban talakawa yake ta ba kansa wannan wahala ko kuma don ci gaban kansa ne? Don haka ina ƙara jaddada kira akan cewa mu lura mu kuma kula. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin. Yanzu kuma zan rufe muku da wani labari shi ma mai matuƙar muhimmanci wanda Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya nemi a rufe shafin TikTok kwata-kwata daga Najeriya, kuma ya aika sakonsa kai tsaye zuwa ga Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, kasancewar shine ministan sadarwa na ƙasar. Sheikh Idris dai ya nemi a shafe tarihin TikTok daga Najeriya ne saboda irin abubuwan da ake yi a ciki, musamman waɗanda mata da 'yan daudu suke yi. Sai dai tun a lokacin baya Sheikh Pantami ya taɓa ba da amsa akan wannan al'amari, inda ya wayarwa da mutane kai akan aikinsa na ministan sadarwa, wato ya faɗi abin da zai iya yi da kuma abin da ba zai iya yi ba a matsayinsa na ministan sadarwa. To yanzu dai daga ƙarshe bari ku ji bayanin Sheikh Idris a taƙaice, daga bisani kuma sai ku ji abin da Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantamin shi ma ya faɗa.
TikTok ɗin nan shi kansa waye Abu Aisha mai Alfurkan TV ɗin nan da ya zo yake comment a tsakanin magana na da magana shi waye minista ɗin, ya yi ƙoƙari ya yi adalci, yake ci to amma ai abin da ya ɗabi Malam Idris kishi ne da jin haushin abin da yake faruwa, ko ba haka ba ne?
Wani lokacin mutane za su ga abu a TikTok an saka wani abin da bai dace, a ce mana to me yasa ba za a cire ba? Ba aiki na ba ne. Mu aikin mu fa shine kawai kula da technology, amma content, wato abin da ake watsawa a Facebook ko a TikTok ko a YouTube, in ya saba ka'ida ni bai shafe ni ba. Content, abin da ke ciki, in labarai ne ko na ƙarya ko na batsa, ya shafi Minister of Information and Culture ne, ba mu ba, yana ƙarƙashin sa. In ya shafi abin da zai taɓa tsaron ƙasa, iya ƙarƙashin ofishin National Security Advisor, saboda shi yake managing Cyber Crime Act 2015, ba mu ba. Idan ya shafi abu ne da is illegal, ya saba doka, yana ƙarƙashin Minister of Justice. Mu aikin mu kawai shine idan su waɗannan suka tabbatar da abin bai ya saba dokar ƙasa, ba za su iya cire shi ba a Najeriya sai sun neme mu. To a nan mu muke da iko mu ce to ku nemi, sai mu ce to ku nemi approval na shugaban ƙasa. In shugaban ƙasa ya ba da approval, to sai mu yi aiki da shi. Haka doka ta ce. A ka'idar aikin gwamnati ba ka barin naka ka shiga wanda ba naka ba. In kai wannan kayan da baka iya aiki ba. So wasu abubuwan da ke damu al'umma mu ma ya dame mu, amma ba ikon mu ne mu ce wannan ya saba ka'ida ba, ko wannan batsa ne, ko wannan zai kawo tashin hankali, ba namu ba ne. Mu aikin mu waɗancan jami'o'in tsaron, jami'o'in gwamnati su tabbatar da abin ya saba ka'ida, sai a rubuta wa shugaban ƙasa, sai ba da approval, sai a kawo mana, sai a ce to ku rufe wannan. To mu a nan sai mu rufe. To zaka mu harkar mu kawai technology ne, banda technology abin da ake watsa a cikin ba hurumin mu ba ne. So da haka ina fatan yan uwa su kiyaye.